Kallon mu, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, da fatan kuma an waye gari lafiya. Barkan ku da kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin namu na Kallabi, tare da ni mai gabatar muku a kullum, Ummu Kulsum Abdulkadir. Kamar yadda kuka sani, shirin Kallabi shirin da muke tattaunawa da jajirtattun mata waɗanda suka kasance sun cimma matsaya a rayuwarsu. Haka zalika, kamar yadda kuka sani, a koda yaushe ina tafe muku da ɗaya daga cikin wa'innan jajirtattun mata. Amma kafin in gabatar muku da na yau, bari mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za ku ji ko wace ce. Ku dakace mu. To masu kallon mu, kamar da na gaya muku, a yau ina tafi muku da ɗaya daga cikin wa'innan jajirtattun mata, wacce ita ce Hajiya Umma Yahya. Ita ce mamallakiyar Kaltuns, wato Business Academy da take riƙe da shi wajen koyawa mata abubuwan na sana'a. Kun ga dai a yau na kawo muku gaba ɗaya, in har a ce ma akwai waɗanda suke neman sana'a ba su san yadda za su yi ba, a yau na kawo muku gaba ɗaya kamfanin da za ta iya koya muku sana'a tare da ni, wadda za mu ji abubuwan da take koyarwa da kuma wato hanyoyin da za a bi wajen yin sana'a a sauƙaƙe. To bari in sada mu da ita. Barkanki da kasancewa a cikin shirin
Barkan mu dai, ina kwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To Hajiya Umma, kamar yadda na gaya wa masu kallon mu, ga ki nan a tare da mu. Za dai mu so mu ɗan ji takaitaccen tarihin rayuwanki.
To, sunana Umma Yahaya Safiyanu. An haife ni a garin Lagos, amma a nan Abuja muka taso, kusan koyaushe a Abuja muka taso tun 1993, I think, muka dawo a Abuja. So nan na yi primary school, na yi secondary school a FGGC Bwari, na yi IBB University a Niger State, na karanta sociology. So sai Allah ya sa na samu scholarship, na je London, na yi masters ina a development studies. To, sai kuma 2012, 2013 na yi aure, na samu yara biyu. To, har yanzu dai ina aiki a IBB University. Shi ne.
Masha Allah. To za mu so mu ji bayani game da ƙwarewarki a harkar sai da wato kayayyaki.
To, thank you for this tambaya. Amma to me, har yanzu dai muna kan koyo ne. So kullum shi mai sana'a, kullum he learns. He learns a lot of things. So kullum I learn, I learn, I learn. Babu, I am always in training, one training after the other. Idan na ga free training, so ba zan iya sa kaina a cikin waɗanda suka ƙware ba, amma alhamdulillah, with experience, 10 years of experience, dan na fara 2012. So immediately na gama service, kafin ma in gama service, so na ce to ni dai ba na son in zama unemployed. So na ce immediately zan fara neman abubuwan da muke so. Tun muna camp zan ce to me zan yi, me zan yi tunda na gama school? In fact, sai ina student. So pocket money ina lokacin ina da fridge, so sai za ka ga yawanci masu fi da daddare haka mutane na neman pure water da sauransu, so all these things. So sai a ce to me yasa ba zan dinga ba da mutane ba da sauransu. So sai kiga ko ina karatu fa, ko zan je wajen karatu, amma ko da zan dawo ga an ajiye min kuɗi a saman fridge ɗauka.
an
So with that, so sai kuma na zo can, mai taya ni transporting ina, so sai na zo na siye machine ɗin shi. So sai ya zo yana bani kuɗi kullum return, sai ta bani 500 naira. So tun lokacin ina da inbuilt kan sana'a.
na
So ina gama NYSC, sai na zo na fara, ina cikin NYSC in kuɗin NYSC in sai na adashi da shi. Kin gane, 25,000 ake biya musu, sai na sa 20,000. Na dai san parents ina will give me, so sai na sa 20,000 a adashi with the aim of capital. Kin gane? So kuma NYSC ina ya tafi wajen saving capital. So I was learning baking and so on, yin bread. In na ga wani opportunity, in na ga yadda ake Facebook marketing, tun kafin Facebook ya zama abin da ya zama yau, ko za ki tuna 2012. So in na ga wani ya zo daga Lagos zai koya mana wani ads da sauransu, to tun da mun koyi wannan. To sai na sa ina gama NYSC, na ce in Allah ya da zan taɓa zama unemployed ba. Sai na je Monday din da na gama NYSC, Saturday, so sai na je wani uncompleted building ɗin babanmu haka, an dai gyara office haka. So sai tun daga in kina zuwa za ki fara samun mindsets, creative mindset, because ba gida kike kwance ba. So da na je sai ina ta karance karancen littafi.
So fortunately sai kawai na samu aka ce mu zo mu je Dubai, za mu je shopping, wasu abubuwa haka da na kayan aure da sauransu. To tunda na je, so sai na fara samun agent ina, sai ce ai komai zai iya turo Shi kenan, sai na fara international trade.
Turo miki nan.
Ina dawowa na aika mishi da $1,000, lokacin 160,000 kenan a tsoron cikin gane irin na aika mana, sai na aiko min kaya haka haka haka. Shi kenan, so I picked from that.
Masha Allah. To a yanzu shekara nawa kenan?
Shekara 10.
A'a, to wannan aikin gware kina ce mana kuma baki kware a sana'a ba shekara 10 ka.
I believe kullum learning yake yi, so I believe you have to learn.
Sosai ma.
To maturity you have to learn.
Haka ne sosai ma. Masha Allah. To kuma kin san yawancin duk wani abu akwai ƙalubale, musamman duk wani abin da kace zaka dafa mishi. Wani irin ƙalubale kika samu a wannan lokacin?
Okay. Daman definitely a rayuwa ko me za ka yi akwai, amma not very much. Which in dai kai ka sa a zuciyanka determination ne. Kin gane, in kai determine cewa this is your goal, akwai abin da nake so in tsara ma rayuwa na, za ki ga mutane za su yi advising ɗinki.
Haka ne.
Yawanci especially za a ce, a'a, business za ki fara yi, ai gwamma ki fara business fa ba kasuwa, ai na yi sana'an kifi babu kasuwa, na yi sana'an kaza sun mutu, na yi sana'an tubot, amma a zuciyanki kuma your intention matters a lot.
Sosai ma.
Kin gane? So in kika san kina abun nan ne saboda abu kaza, ba za ki daina ba. So kuma in mutum zai yi sana'a ya duba God given talent ɗin shi, abin da ke cikin zuciyar shi, so za ki ga za ki iya facing kowane challenge.
Abin da yake. Haka ne sosai ma.
With that, ba kuɗi akwai kuɗi, come abin nan, za ki iya facing challenge in dai abin da you are built for. Kin gane? Amma in kika je kika sana'a saboda abin da wata kishi yake ke yi ko kuma abin da wata ƙawarki ke yi, you will not succeed.
Haka ne sosai.
Eh, amma in kika abin da kike so, za ki daɗe kina tashi in maybe zoɓo kike, kina tashi za ki shi is in built inside you. So it's a very big abin nan. So challenges ɗin da na facing, mutane dama za su ce maka aka yi sana'a, za su ce maka ai kuma za a dinga kallon ka a sana'a na ƙananan mutane ne. Ya za a yi ke wace, ke matan wani, ke ɗiyan wani, ya za a yi ki je kina sana'an cake? Kin gane ko? Ya za a yi ki ce ke kina sayar da kunun aya, ko kina yawa, ko kina matan wani, ke ciya mu mijin ki, kin gane ai? So you just all have to ignore waɗannan abubuwan. Kuma za ki ga ana rena ka, a ce za ki ga za a yi biki gidanku ba za a baka ba, za a ko a ce samosa ne ko abin da yawanci masu business suna complain.
Sai a
In mutane su sai a ga ai ke ba za ki iya ba, which they do not Sai a je waje a har ina ga ana cewa wai me masu ƙananan business suka yi ma, sai kika abu da kika iya fa, ko kuma supply din wani atamfofi ne, a'a, sai an gwammace a je kasuwa wajen kuma an san fa ribar da fi 50 50 naira ko 100 100 naira ba, ai try ɗinki a gani.
Sai a je waje a A saya, a ciniki. Sosai. Haka.
To shi ne one of the greatest challenge, amma with time kuma if you develop, you overcome it. They come looking for you.
Haka.
Yeah, but you have to keep developing yourself, building your own self-worth. Kin gane, building your own trust. Wata rana da kansu za su zo, insha Allah. Eh, duk wanda ke discouraging ɗinka da kansu za su zo, insha Allah.
Sosai haka wallahi.
You don't need to ka damu kanka da wai wani ya ki zuwa, wani a ba zan ki bi, a'a, just continue. Yanzu the world is a wide globe. In mutanen kusa da kai ba su yi patronizing ba, gaba na gefe za su zo.
Na gefe
There are a lot of people a Nigeria, mun kai 200 million. So kaka damu da one or two people in ba su yi patronizing ba.
Sosai ma. Haka ne sosai ma. To Allah dai ya dace.
To amin, Amin, amin.
To daga business ɗinki zuwa wato shi business academy naki sun karkata ne ɓangaren mata. Za mu iya cewa kin fi damuwa ne da inganta rayuwar 'ya mace?
Gaskiya, amma dai na fi damuwa da yara tukunna. Eh, na fi damuwa da yara. What I kamar America haka, lokacin da suke son su yi targeting ƙananan yara, so what they target, sai suka fara facing yaran matan, sai suka ce if you want to develop, train wasu yara, you have to train the trainers, which yara ne. So don kana developing maza, ban ce is not good ba, amma na macen nan instantly tana da access da yara biyar ko 10, tana da kannanta ma a gida. So aka ce build a man, you've built one person; build a woman, you've built a community. So ita matan nan instantly yaranta za ta yi influencing ɗinsu da sauransu. Aka ce there is no pouring from an empty jar. So in kai developing matan nan, so sai sa abin ya dawo kan mata, kin gane? So I believe I like things like su Save the Children, su UNICEF da suke instantly to yara, amma in kika dawo kika yi ma matai, su za su ma yaran su, ko kana so ko baka so. So ga in government na son su yi abu ma yara, kin gane, in suka yi ma matan, definitely sun ma yaran ne. So it have more multiplier effects akan community. So in ka je straight to the point ka yi ma mata. So sai yasa nake koya ma mata sana'a, dan na karanta development studies ne. So I want to anything alleviation of poverty, kin gane, especially on food. Ya wato if you in dai mace na da sana'an nan, ko ba komi, ko ba ta yi wani arziki ba, za a samu abinci. Yawa, to shi ne, kin gane ai, zero hunger din UN da sauransu. Muddin dai ta yi sana'an nan, ba wanda za a gidan na rasa abinci, mijin ma zai ci daga abincin nan nata. Yawa, haka ita ya mace take, eh. Ko wani Hausa fim ma da yake cewa yana da mata da yawa, so sai ce, ai ni inda nake son gidanki abinci, saboda tana sana'a abinci. Ya ce ko ba komai in na zo gidanki na samu abinci. To kin gani, sai sa.
Haka ne sosai ma. To bari mu koma shi kan Kaltum's Business Academy. Menene ƙunsa kuma ya yake a yanzu?
Okay, Kaltum Business Academy. Da yake ni I'm a lecturer by profession, so I love teaching. So duk wanda muke tare da shi tun ina university, za ki ga an zo kwana na muke cewa da daddare in koya musu abubuwa. Yawanci sai su ce zan koya musu abin da zai fito da sauransu. So ko da na fito, I love teaching. Immediately in na koyi wani skill, I love learning skills. So ina koyan biredi, so sai in samu wasu masu, in ce, ah, kuna so ku koyi bread, maybe masu bakery. So sai in koya musu, kila suna small chops, in naga abin da ba su, sai ce bari in koya muku. Sai ki wani lokaci a baka, wata ta ce, ah, ta ma so ta tura staff ɗinta kenan su yi training a wani waje. Immediately sai na koya musu. So like this, wasu kuma sai su ce, a shi kin iya kaza, sai ina advert. That is 10 years ago fa. Za ki ga an zo gidanmu, na koya musu yadda ake samosa, na koya musu yadda ake abubuwa da yawa. To ko yanzu ina koyar da GST, entrepreneurship, practical aspects, sannan kuma a Kaltum's Business Academy ina yi online. Muna da Telegram group da nake wata rana ina one on one da su. There is the mentoring, the coaching. Gane, bayan na yi normal lectures, ina free lectures wani lokaci. So ina lectures, in kana son one on one, muna iya magana. So kin sa akwai mentoring, akwai coaching. Mentoring, they just you just mutane za su dinga ganin ka kana yi, amma coaching za ka dinga bibiya mutane. So yawanci mistake ɗin da muke, sai kawai mu ba mata kuɗi a ce a je a yi abu. So they need to be coached har wajen shekara ɗaya. Shin abin nan da kika yi, kin yi bookkeeping, kin yi stock taking, kin yi kaza, sai an dinga bibiya. Shin kuɗin nan ina profit, ina loss, ina cost ɗinki? So sai an dinga bibiya. So irin shi nake yi. Sai kuma ina koyar da mutane da yawa, like 100 people. Da yawanci GST class is comprised like 600 people. So za ana iya dividing, wa'annan ku ku koyi kiwon kifi da kaji, waɗannan ku koyi turare, waɗannan ku koyi snacks da su pizza dai abubuwan da ake yi, waɗannan ku koyi a lot of things dai. Muna koya wani importation, wani services ne ma, wani just to upgrade your business. Maybe in kina local food, kamar yanzu waɗanda suke kuli-kuli or something, yanda zaki packaging, ki processing, ki inganta business ɗin, insha Allah duk muna yi. Muna online, muna physical, abin nan duk muna yi.
To amma kuma ke ya aka yi har kika samu irin wannan baiwan, kika haɗa duka wa'annan abubuwan a tare?
To alhamdulillah dai, alhamdulillah. Gaskiya kin san creativity yanda yake. Wani lokaci kina bacci ne kawai zaki ga abubuwa na zuwa miki, ba wai a mafarki ba, kamar a in kika tashi ko kina wanke wanke ko kina wani aiki gida, sai kiga wani, a'a, wannan fa abu zan iya mai da shi business, wannan abu zan iya mai da shi. Sai kina mamaki, sai ina mamaki in na je wajen wata ta ce ba ta da sana'a, sai in ce ke ba ki ganin gashi gashi a anguwanku? So alhamdulillah, within twinkle of an eye zan iya hito miki da business 10. So in na je wani waje zan iya cewa, to sa ba a iya yin wannan, za a samu kuɗi, sa instead of nan da kuka bar shi haka nan, mu yi kaza. So gaskiya alhamdulillah, I'm very creative at that. So ban san yadda aka yi, alhamdulillah. So har ina rubuta ma littafi kan 100 business ideas. So kullum, so sai na ce instead of ideas ɗin da ke zuwa mai ina barin su, let me just be writing them, insha Allah. So I write ideas. So at any time kika ta yawa, at any time kika taso min, ko wata cousin ina ta ce ma ai ba ta da aiki kaza, sai in ce ke baki iya zuwa ki kaza kaza, me ke dama hannunki? Ba ki ganin anguwanku babu kaza, babu kaza, babu kaza, za ki iya yi ki yi. So mutane da yawa za ki ga sun 10, ina da kuɗi kaza, mijina ya ban kuɗi kaza, me kike ganin zan yi da shi?
Masha Allah. To, kasancewar ki wacce ta damu ƙwarai da ganin cewa rayuwar mace ya inganta, wasu gudunmawa kuma kika ba da dan ganin?
Kin ga ina koyarwa ne, so every day idan ka fita, almost 500, 600 people suna jiran ka a lectures. So with that we come in contact with mata kullum. Za ki ga advices, za ki ga ma ina da problem, ma ki bani numban ki, ina da wani problem, zan zo in sami ki. So cikin maganganun nan za ki, you can pick up one or two problems. Kin gane? Za ki iya sai ki ce anya kaza ba shi ke damun ki ba, to ki kaza, ki kaza, ki kaza. So as far as you are even in the teaching system, so kina fita, mutane they look up to you. That is it. So kin ga yanzu muna zaune za mu tuna malam kaza, malama kaza ta yi kaza, malama kaza. So unconsciously muke koya daga gare su. So haka, so dole kin ga you have to portray a good example.
Sosai.
You have to portray a good example. You won't just behave anyhow.
Haka ne.
Kin gane? Zaki ce, ah, ni ne fa HOD din kaza, ni ne HOD din kaza.
Kaza,
So mutane they mirror you.
Kuma wasu suna kwaikwaya.
Wasu suna kwaikwayon ka. So in the first place, kai kanka you know that. Sai kuma kullum you come in contact with people, abinda kake faɗi shi suke sa a kwakwalwansu.
Haka ne.
Kuma shi za su je gida su. So consciously you still continue developing yourself, making sure that ka gaya wa mutane gaskiya. Kin gane? So I feel I contribute daily. Duk sanda ka fita ka je aiki, mutane na jiran ka. So you tell them, ko project suke, zaki ce aiki ki karatu kaza, kin ga kina da F kaza, so kin ga kina da kaza, you have to do this. In baki da kuɗi ne, sai in ce, ah, to da aka yi hutu sana'an me kike yi? Dole ne sai kin jira an biya miki school fees? Kina da hannu. Kuma a Nigeria kawai ake jiran duk wanda ya yi Yawwa, kullum sai na gaya wa students ina in ce wai har yanzu ko iyayen ku na biya muku school fees?
Iyaye sun yi.
Wasu ƙasashe har nan muka ga diyan Obama, ita ma tana zuwa part-time job. So sai in ce in kun yi hutu, ku yi one or two things.
Ku sama wa kanku mafita.
Yawwa, Ku sama ma kanku. Bayan da za a ku ce ba ku da, education is expensive.
Shi yasa yanzu gaba ɗaya 'ya'ya mata, yawanci 'yan mata suka dangana kan samari. Saboda ba su ɗauki sana'a a matsayin
Ba su ɗauki sana'a. So society ɗinmu ne yana rena ma sana'a. In za ki lura, akwai sanda president ɗin Dubai ya kira wata mata har a waya, abin nan na waya na, ya ce mata ta yi wani abu ne ko kan motoci ne ko wani abu, so ya kira ta yi congratulating ɗinta. This is to show that he's impressed. To mu da abin da mace za ta yi sai a hankali. Wani abu in za ki ana ma zaginta a social media.
Sosai ma.
Yawa, to kin in zai iya recognizing din abin da ta yi akan motoci ne ba.
Ganin mata ba su kai ba. Kamar kwanan nan wani abu da na gani a yanar gizo, wai wani dalili ne zai sa mace ta je ta tsaya, wai mace 'yar arewa ta tsaya ta sayi tsire.
Ana ganin
Ki duba ki ga har yanzu inda hankalin mazajen mu yake.
Okay, to if that is the case, shi me ya ne sai mata tsire in ma iyayenta ne abin ɗanta?
Kenan a gaba ba a ma tunanin mace ita ma za ta iya kafa nata tukuban tsire. Ana tunanin abun, wato abun haushi ne ma a ganta wai ta je tsaya sayan tsire, inda har yanzu tunanin mu yake kenan.
Shi ne.
Ba a tunanin duniya ya ci gaba.
Sosai, that is the problem. Kuma wani lokaci in za ki duba, ba a kawo mata bane.
Sosai.
In an kawo mata, wallahi ba abin da zai sa. An kuma kana kawo mata yahuza, ba abin da zai kai ta wajen Yawa.
Zai ta je ta tsaya. Sai da Allah ya samu dace. Masha Allah. To wasu kuma irin ƙalubale kika samu wurin taimakawa mata?
Ya, yawancin problem ɗin mata, yawanci mu kanmu ne problem ɗin.
Haka ne.
That is the problem, because ni I always say, inda nake da stores ina, I always say maza ne customers ina. So sai in ce ni ba ma san me na mata arewa da ƙyar suke zuwa, ko mata ma in particular. So amma yawanci zaki ga mazan za su zo su sai ma mamannin su, su sai ma matan su. So I forge on. Yawanci sai sa na fi son yin drinks saboda na maza ne, something that's abin nan, although I still keep other things na mata. To mu mata muna da rena mace Muna da rena mata, muna da rena matan arewa.
Mata 'yan uwa.
Za kin gane, wasu sun fi son su je can, za su ce ai bari mu je kasuwa, which a lot of things have unintended factors. Kin gane? So wani lokaci kawai za ki yi ne saboda ɗan uwanki, saboda ki patronizing in friendship ɗinki, ba wai nawa ne zuwa kasuwai?
Haka ne.
So da kuɗin nan da za ki ƙara, kuma kin taimaka ma ƙawarki wannan. Wallahi wani lokaci kawai simply because za ki ga an je kasuwa.
So kin gane, ba za mu taimaka ma na kanmu ba, shine yawanci problem ɗin. Sai kuma wani problem ɗin, wani lokaci za ki ga maza ba su cika son kana empowering matansu ba. So you start becoming suspicious. Za a dinga suspecting ɗinka, a'a, matan nan kullum sai ta kira mata na waya, za ta koya mata, za ta ziga mata wani abu. So that is the main challenges. So sai sa yawanci waɗanda they are really interested, I really deal with them. Kin gane, they are really interested. So I try to, yawa, so I try to avoid any abun nan na zai kawo maka cikas, sai in ce, "Are you really sure?" Saboda business sai ka shirya.
Sosai ma.
Gaskiya sai ka shirya, ba wai abin da zaki zo kina tunani ai kaza kaza kaza. So serious minded people nake a wannan.
Masha Allah. To shi a wannan academy naki, kaman abubuwa, wani irin abubuwa da abubuwa kuke koyarwa?
Muna koyar da manufacturing turare, that is designer perfumes na kwalba haka da packaging ɗinsu da sauransu, which yawanci we import ingredients ɗin. So muna fishery, that is yanda za ki yi kiwo a gida ba tare da kowa ya sani ba. Zan wani lokaci ina posting sai in ce mata masu cewa suna son sana'a kaza, ba fa kowane sana'a ba ne sai ka yi hulɗa da jama'a. In miji bai so, kin ga kamar sai da kifi, in ka tashi kawai masu saida za ka zo, mutum ɗaya zai zo ya baki kuɗin ki ya ɗauki abin da yake so.
Gaba ɗaya.
Ke dai kawai ruwa za ki supply ma kifin nan da abinci. So kin gane, in kina da pond ko guda 10 ne bayan gidanki, inda kina da space. So in na posting simple business idea, so sai kiga wasu sun yi picking su ce, "Ah, malama, mun gode fa, na ga abu kaza ina son in yi trying, ya zan yi?" So muna koyar da kifi. So social media marketing shi ma one on one za a zauna a yi magana, ya za ka using technology to din kin san komai sai ka iya. Yawa, do's and don'ts in using technology. Sai kuma muna yin snacks da natural drinks da yogurt ma duk muna yi da yogurt. Sai kuma importation daga Bangladesh, daga Dubai, daga UK, duka dai muna yin wannan. Sai strategies in business, which shi ya fi wahala. Mutane da yawa za su ce ai mun iya wannan, mun yi, mun yi, mun yi, ba kasuwa.
Ba kasuwa.
So there are a lot of things in business, ba sai iya wannan sana'a ba, shi kanshi sai kin iya promoting in shi. So sai sa lokaci nakan ce I'm a business developer. That is already kana business ɗinka, just how to scale it, shi ne shi ma sai mutum ya koya.
Ya koya sosai ma. Amma yanzu kuma wannan duka abubuwan da kuke koyarwa, maza ne suka fi wannan ko kuma mata dai sun fi yawa a ciki?
Eh to, akwai mata akwai maza, amma online na fi da mata gaskiya. Eh, ban taba attending online da maza ba.
Da maza ba, amma physical kuma.
amma a Physical da nake yi da na gaya miki a Niger State ne, a Minna, a part-time program on university, mu IBB University. So I teach them practical har da maza. Nan ne muke son mu yi muke emphasis on su agriculture. So kin ga in muka ba da practical, muka ce ka je ka abin gan kifi ko kaji for 3 months. So at the end of semester za ka kawo mana products ɗinka. So from there muna fatan su ci gaba. So in suka ga how easy it is, so duka hada.
To bisa kuma duka abubuwan da kika wato gani kaman iya tsawon shekara 10 da kike ta fama da sana'a da waye duka, me kike gani shine babban matsalar mata, wato abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya?
Culture ɗinmu, because I lecture sociology, so I really want to I explore areas inda culture ke hana mu Ci gaba.
ci gaba.
So a lot of things is just cultural. So duk yanda World Bank za su kawo mana wani tallafi, IMF za su kawo mana wani tallafi, to sai a hankali gaskiya.
Al'adarmu ba zai mu
A'a, ina, sai a hankali, ba fa addini ba.
Eh, a'a, ai addini shi daban ne. Shi ai inda za a bi addini da mata su ne zan iya cewa na fari ma da za su fi jin daɗi da mata da ƙananan yara.
Sosai sosai.
To amma kuma ba addinin ake bi ba.
Ba shi ba. To culture din mu sai a hankali. Kin ga daga abin ga inda muke bada value, inda mu matan Hausa muke bada value is totally different daga abin da yau ake yi. Yawa, yanda kika ce yan budurwanki tana tashi, za ki fara a budurwar nan fa in ta tashi zan ci kuɗi da sauransu. What are you in sa ma yarinyar nan akai cewa ta nemi miji mai kuɗi?
So kin ga we don't really value education. Ko tana da kyau, ba sai kin nuna mata ba. Kin gane? Ki ce ai za ki iya zama best doctor da sauransu. So two values ɗin nan, a'a, in an kawo lefe mata jin daɗi, an sa mata kaza, an sa mata kaza. Value din mu ya zan ce they are so different from abin da society mu kaɗai ke valuing abubuwan nan. Kayan ɗaki, kayan gaga, za ki ga mata fa ba ta da sana'a, amma za a kashe miliyan 10 a lefe, a kayan ɗaki.
akan Gaba ɗaya.
Yawa, so kin ga values ɗin mu gaba ɗaya is different from development. So kin gani in muka canza culture
An nuna wa mace ta kashe zuciyanta.
Yawa, za ki samu miji mai kuɗi, za a miki aikin kaza, za a miki, ba a bar tunanin ko tana da ɗan sana'a, instead of a buɗe mata wani abu da za ta yi with her free time. To ba a yin haka nan. To kin ga culture din mu shine one of the biggest challenges da muke facing. It's not that babu mai kyau, no, akwai mai kyau, amma we need kuma komai na son change.
Haka ne.
Yawa, kin ga lokacin COVID-19 we just have to adjust with a lot of things.
Sosai.
Mai da ba digital life ɗin da ba mu ma san shi ba, amma dole
muka koma kan shi lokaci.
Yawa, that is kowa dai a dai gudu tare ne a tsere tare, in dai bai saba ma addinin ka ba. So that is it. Sai kuma challenges kika ce ko?
Abin da ke cin mana tuwo a ƙwarya.
Yawa, kin ga culture ɗin kuma kin ga government ba su cika ana ba da support. Wani lokaci mu ba mu sani ba, amma mu kanmu sai mun nuna
Mu ma muna so.
Yawa, sai mun nuna ability. A last class ɗin da na yi da student ɗina, so sai suke ce wai ba capital. Sai na ce ni fa ban yarda da rashin capital ba, rashin dai trustworthiness shine. Sai na ce I got my first capital daga babana, amma I'm not the only child ai, but bai ba sauran at that time ba.
Saboda ya ga ke ce mai ƙwazon.
Yawa, so we have to show to ourselves cewa sannan za a iya taimakan mu. So mu kamar dole mu duba inward mu ga menene, are we able to the task? In gwamnati ta ba mu loan ina akwai su kullum, ga su COVID-19 kaza, CBN kaza, we have to show that we are, ko international organizations suna zuwa, za su ga wanda ke putting abu in place, sai su ce me kika yi so far?
Yawanci 'yan kudu sun fi mu nuna cewa suna
sun yi kaza. Yawa, an ma suka nuna what they do on ground, sai kiga an yi supporting So mu ma we have to show that we are ready, sai kiga an yi.
Sosai.
So that is one of the challenges. We on our own, we are not ready, but when we are ready, za ki ga development zai zo insha Allah.
To Allah zai samu dace.
Amin, amin.
To baya ga shi kuma wa'annan sana'a, ko wani sana'a da kike yi?
Su kaɗai ne, daga business, Kaltun Business Academy, sai Kaltun Store, sai lecturing da nake yi, because you need to specialize.
Haka ne.
Eh.
To akan yin wa'annan gaba ɗaya abubuwa uku, kin san ga ki kuma da iyali.
Yawwa, gani da iyali ga so So number one dai, you have to have focus on abin da kike so.
Ya kike daidaita lokutan ki?
Ka duba inward, zaki duba inward, ki duba backward, sannan ki duba forward. Ina kika baro, me kika yi developing da you should build on it. So business ɗin na ga na developing in shi 12 years back. So ko da na ga challenges ɗin shi, zan ce ban iya aje shi yanzu. Kin gane? I've already developed, alhamdulillah, ban iya sake hannu. Yawa, to haka inda zaki gani forward, me kike so ki zama? To I want to be a professor, for example, so I have to continue in my career, academic career. So kin gani dole so zaki duba inward kuma me Allah ya sa miki a cikin zuciya, ina son in koya wa mutane, ina son in yi kaza, kin gane? So in kika daidaita, kika samu focus, so kullum you plan your day towards that. Kin gane? You plan your week, you plan your year ma. A year, in kina son ki achieving abu a September ko November, you plan it to ko kullum you do small small things. So kin ga kamar a ce yanzu, a ce Sunday in na dawo gida zan huta, Monday zan yi academic work, gobe zan yi abun internet marketing and so on, jibi zan gyara gidana in yi kaza, Thursday in je aiki. Da wani lokaci in na je can nake kwana because yana da ɗan nisa da gidanmu. So in na kwana na dawo Friday ko Saturday na dawo gida. So you have to work smart. Yanzu aka ce that's why you still have to work hard, no two ways about it. Yawa, to you still have to work smart, leverage on good people, ki amfani da good people, trusted people. Ran da baki nan, a da Allah ta yani kaza to meet up this task, ban iya zuwa kasuwa, je kasuwa ka mun supplying kaza kaza. Yawa, kai kuma ka iya videos, da Allah ka mun video.
You can pay him. Akwai youth da yawa da suka iya TikTok, ba su iya amfani, ba su da wani sana'a. Sai ka ce zan baka 5,000 every month ko 10 10,000, da Allah kullum ko da video ɗaya ne kamar na internet. So kin ga you have to leverage technology to make it simpler for you and good people. No two ways about it. So manya-manya da suke business, they like so Dangote that we all see as role model, he cannot be in everywhere. He cannot be in everywhere, but he has to use good people.
Haka ne.
So tange ko gidanka, you have to use good people. They will help you with everything, insha Allah.
Haka ne, masha Allahu. To masha Allahu, bari mu ɗan je hutu rabin lokaci. Idan muka dawo kuma za mu so ki mana bayani akan yadda wato mutum da yake da ɗan ƙaramin kuɗi zai fara sana'a To masu kallon mu, bari mu je hutu rabin lokaci a cikin shirin namu.
zai Okay, to.
Idan muka dawo za mu ci gaba, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke kunna talabijin ɗin naku, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi, inda muke tare da wato Hajiya Umma, wacce take mana bayani akan wato sana'o'i. Masha Allahu. To kamar yadda na faɗa kafin mu je hutun rabin lokaci, za mu so ki ɗan mana bayani kamar yanzu idan mace tana da ɗan wani ƙaramin kuɗi, ya kike tunanin wani irin sana'a kike ga za ta iya farawa, kuma ya kike tunanin za ta fara har ta samu mutane kuma har abin nata yi girma?
Okay. So entrepreneurship dai da business ba lallai sai kin using kuɗin ki ba. Mutane da yawa sai su ce sai da capital. Yawanci is just to get the idea. In kika samu idea din, yawanci sometimes you even meet people. Just be trustworthy and be honest. Shine kasuwanci. If you are trustworthy and honest, kuma you are hardworking, mutane za su iya baki kayan su. Ki saida, ki dawo musu da kuɗi.
Da kuɗi.
Eh, sai sa philosophy wai a ce babu capital. I know you need money to run business. Kin gane, because you need cash flow ya running business. Amma at some initial stage, 10,000 ya ishe ki ki fara business. Muddin mutane suka san ƙwazon ki, insha Allah za ki ga hanyoyi ya buɗe. Kin gane? So yanzu mai ƙaramin sana'a, akwai ƙananan business sosai. Kin ga kamar ƙananan business ɗin ruwa. Kin gane ai? As I told you, na fara da pure water. So far as kin je inda ake demanding ɗin shi, ba inda za a yi ki failing. Amma we take the wrong business at the, kin gane, if you take the right business, abin da ake demanding a waje, kika ce za ki fara yin shi, za ki ga insha Allah you won't lack customers. Yauwa, sai kiga ana sai da jaka, ana sai da takalma, ana sai da wani unnecessary abubuwa. I sell it too, ba wai na yi discouraging masu saye ba ne, but you have to go where people are hungry about abu. So if, for example, yanzu kin ga inda babu pure water, maybe sai swimming water ake sayarwa, in kin kika kai pure water ɗinki, people will demand it saboda masu ƙaramin ƙarfi. So that is it. Ki fara duba area ɗin, me ake buƙata, so sai ki kawo supplying ɗin shi da ƙaramin kuɗi. Kuma if you are trustworthy, you are hard, yawanci investors, they get loans, whether small or big time loan, they get loans. Ba wanda zai ce miki yau yayi sana'a. Kuma if you can go for grants, which if you are trustworthy, you are hardworking, go and present what you are doing. Ki ce, "Uncle, baba, mijina, gashi abin da nake yi, na yi wannan, na yi wannan, na gama makaranta, I can't." Na san they won't turn you down if you will show them. Amma the fact that za su zo gida su ganki kullum kina bacci sai 12, nobody will give you.
Nobody
will. Yawa, muna da sisters, yawa, akwai sisters, akwai aunties. Kin gane, you have to show that you are serious inwardly, kuma ki nuna me kika yi a ƙasa. Ki ce na samu kuɗin. Yanzu yanda na ce miki na fara da adashen kuɗin NYSC, so in na zo na nuna wa baba I have 200,000. In fact, yes, yauwa, in na ce I have 200,000, dole zai nemo kuɗi ya bani. In fact, abin da na fara yi was after this NYSC. So da na ce miki na fara zuwa office, so sai na yi banner, roll up banner, 27,000 na yi guda biyu. So nan take ya ban 1 million naira. Kin gane? So this boosted my morale. So in kika yi wani abu, za ki ga an yawanci, yauwa, yawanci komin ƙaramin abu ne. Yanzu in za ki je ki labeling ɗin zoɓon ki da kike yi, Wani ya gan shi professional, zai ce, "Wai nawa ne zoɓon ka yanzu?" Kaza kaza kaza, zai baki, zai iya baki. Sai ki ce, "Uncle kaza, ba dan ƙara min jari," ko mijinki ce, "Ah, ai ko an sai." You have to show your own. So da ƙaramin kuɗi, in Allah da trustworthiness da honesty, babu ƙarya a sana'a, ba zai yi albarka ba gaskiya. Babu, don kake kuma cuci kowa, don muddin zaka cuci mutane a sana'a, babu. In za ki kalli Jewish people da sun fi kowa iya sana'a, su ne masu yin su Super Wax ɗin nan da su Gesna, sun fi kowa iya sana'a. So one of their philosophy shine, za ki ga dai ba musulmi ba ne, amma Jewish abin gansu na musulunci na Annabi Musa, za ki ga dai imbibe on trustworthiness, honesty, truth. Don da nake koya ma wasu, sai suke cewa ai ne in ka sa kai Nigerian abu, kace made in Nigeria, ba a sai, so sai sun sa made in Bangladesh. Nace to sai sa muke ta wahala. Nace Allah ga ya faɗi abu ni gaskiya, ko made in China, yau da gobe in kana improving din shi za a siya. So ko me kake yi a ko makalancin sana'a.
Yanzu daddawa ba a Najeriya ake yin shi ba, akwai inda
Yawa da Allah ana sa yawa, komai ana siya if it's necessary. Ko menene ka sa gaskiya. Ni ban taɓa ƙaryan abu ba Ingila na so shi ba in ce Ingila. In na Lagos ne zan ce na Lagos, in na Dubai zan ce na Dubai, in na Bangladesh ne zan ce na. So kin ga business na da spiritual aspect in shi, which kowa na da deity in shi. So sai za ki ga wasu, za ki ga kowa in ya je wajen business sai ya yi nashi addu'o'in, ko ba haka ba? So muna da spiritual, Allah ya ce kakka yi kaza, kakka yi ha'inci, kakka tauye mudu, kuma you still do it and you expect Eh, ji wannan abin da ake cewa what I ordered versus what I got da sauransu.
ka ci gaba.
So dama you've killed your business in dai ka fara wannan, you've killed.
Abin da kika nuna ma yadda yawanci wasu suke yi, su su ɗauko hoto.
Yawa. Sai a ba nasu bane.
Alhalin ba asalin
Eh, so I never post abin da bani da shi, kin gane? So trustworthiness ina in kina da shi, wala ko 5,000 ne zaki fara sana'a. Nawa ne kuɗin haɗa zoɓo? Mutane nawa ke neman zoɓo, kunun aya? Ko mun maka gani nan za mu siyi, ko ba haka nan ba? So mutane nawa ke su gulli su wannan? Kowane supermarket yanzu akwai shi, su kwakwamati, duk 5,000 ya haɗa miki wannan.
Madara.
So da haƙuri, da haƙuri kika yi wannan supermarket ɗin, if you can do distribution, ki yi ma wannan, ki kai supermarket ɗin nan, gobe in kika koma za su baki kuɗin ki. So I see no reason za a ce ba aiki. Hannunka baka iya gullisuwa da shi, za ka iya samun NAFDAC in kina da ƙarfi, za ki iya samun komai, a samu NAFDAC a yi exporting ɗin shi. Kuma sai gwamnati su ma ƙananan business ɗin ga irin NAFDAC, kafin ki samu license, kafin ki samu kaza. Northern governors ban sani ba. Kin ga su za ki ga in kina mu'amala da irin su Lagos, za ki ga wasu ana ba su grants ɗin kaza, kin gane ai, za a ba su ɗan ƙananan manufacturing. Da haka su China suka using, in dai akwai small and medium scale enterprise, they push them up su saye, kamar Innoson Motors ɗin nan. So gwamna ya siya abubuwan shi. So these things we need in dai har suna son a ci gaba shine. To Allah ya ba mu sa'a, insha Allah.
Masha Allah. To kuma bari mu koma kan harkan wato sayan kaya daga wasu ƙasashen. Ya kuke fama da irin wannan? Musamman ma a ce ƙasar da baka jin yaren
Yaran su da sauransu. Yawa, to kin ga sai sa ake cewa a dai ta yi makaranta from the first place. So kin ga tun farko in kai missing ɗin wani kullum, sai na ce ah, sai na ce to sai sa ake ta cewa mu iya maths, saboda sai kin zo wajen converting kuɗi, ki ga abu kin zo da kamar miliyan 5 Dubai, gashi kin zo da shi in dollars, gashi su riyal ne. To sai sa from the first place brain ɗin ga namu need to be exercised. In kika bashi fa kika ya baki. So what yawa Dole ne, ko ba iya maths ba, in dai kina using brain ɗin, ran da wani abu ya cakuɗe miki na kasuwanci, you need that brain.
Iya maths ne.
Wannan maths ɗin da ake ta cewa mai compulsory ba mu so, shi zai dawo miki ki yi lissafin kuɗin ki. So sai sa kake wani lokaci in muka zo business ɗin we fail because tun foundation ɗin ba mu je makaranta ba, ba mu samu makaranta mai kyau ba, ko kuma tun da kika aka gama secondary school baka ci gaba ba, and so it affects our business. Amma insha Allah in kika dage kika yi makarantar ki dai, yanzu dai at degree level muka tsaya, kin gane? Amma in kika dage, ko managers ba za su cuce ki ba. So da yawa in baki iya ba, you can't manage your business. Ko mijinki governor ne, zai baki ya gina miki waje, ya ce ki je ki managing, you can't manage it. Mun mai da boko mu ce wai abin kaza ni ban san inda aka ce boko na Turawa ba ne, western education. Kin gane abin nan fa, abin graduation da ake sawa a alkyabba ne na Larabawa da hullan nan.
So kuma a makaranta Annabi shi ya fara koyar da komi, transport, ya ce ma sahabban shi su je su koyo French ne ko kowane yare ne, aka ce saboda in suka kawo mana letter mu iya karantawa. So languages kenan. Languages kenan ya karanta. So kin gani, akwai kalubale sosai in baka iya karatu ba, in baka iya internet banking ba, su kansu suna iya cutan ka. So from the first place, in ka iya karatu yau, za ka iya visan ka, za ka iya cutting costs kenan. Kin ga tun farko za ka iya cutting costs. So yana iya yiwa kuma wani sai ki ce a in kina da boko za ki iya cewa da Allah zan yi flight ɗin nan, ko mijinki zai je wani waje, za ki ce da Allah bari mu dan biya ta Dubai in dan saro kaya, ko bari mu biya ta dan China. So za ki iya sa, in baki iya boko ba, ba ma za ki san cewa za ki iya kwana ɗaya a gari kaza ba, ki dan yi kaza kafin ki wuce. So kin ga kin yi maximizing kuɗin jirgin nan, kin gane? So this is one of the challenges da mutane ke facing. So if you are educated enough, za ki iya su internet banking, ba abin da ba za ki iya ba, insha Allah. Na ansa tambayoyi.
Masha Allah. To kuma ya kuke wannan a hakan kenan, ba ku da wani matsala kenan a sayen kayayyaki na waje?
Eh to, if you meet the right people, if you meet the right people, sai aka ce in baka san abu ka koya.
Haka ne.
Eh, as tun farko na ga miki, right people in a team. So in kina da right people, ko kin yi tafiya, akwai good people. Na sa ana fadawa hannun banza.
Banza.
Eh, amma kin ga kamar wata aunty na za ta ce ta ba ta son using agent saboda za su cuce ka, kuma in waje shago kaza na akwai share din su. Sai in ce, "Aunty, ko akwai share din su, they have helped you."
Su ma hanyar
They have yawa nawa ne dinkin ba su dan kuɗi kaza dan zakin su su in ma ya ga dama ya koma shagon su bashi. So amma ke, he have eased your, zai koya miki, zai ce, "Hajiya, don't do this," or "Hajiya, don't do that, mu je gaba." So zai taya ki ya packaging miki kaya, in ma calculating ne zai taya ki. Ba kasan da babu dan Najeriya.
Babu shi kam.
Babu shi. Sai aka ce duk kasan da ka je baka ga yan Najeriya ba, ka gudu ma, ba a samu, ba a samu. So kin gane, in kika je, you meet good people, be nice. Kake ce wai ke matan wani ne, kun je kasa ki ta jirji da kai, you won't get helped.
Haka ne.
Eh, amma kika sako da kanki, zaki ga ma fa wasu ma ba yan Najeriya ba ne, wasu yan Ghana ne, za su ce haji an suka ganki baki, they will try to help you. Ko explanation ne, za ce, "Please come and help me, I want to buy gold, I want to buy this." Sai ki ga in ki gama ki sallame su, nawa ne charges din su. Amma in kika ce ke kai kadai zaki yi komai, yawa, in kina ma iya dan yin course akan yin kasuwanci da China.
Shine za ka sha
So kamar abu wannan da ake ba banda na Alibaba, akwai wani da ake a cikin shi a Chinese ne, application ne. So you have to learn. Ni I paid to learn how to use that application.
Gaba ɗaya.
Yawwa, to kin gani, in ba ka da boko ai sai a hankali. Tunda da Chinese application din yake, kuma you meet a lot of manufacturers a wajen. Yawa, that is it, you have to learn kafin ki je gari, kuma you have to be observant, kuma use good people. In kika je can, za ki iya samun mutane za su iya miki komi, a miki cargo, a miki komi. If you are educated, za ki ga komi za a yi gaban ki. Za a yi da abin da baki yarda da shi ba, sai ki ce baki yarda da shi ba. Amma kika, if you are not educated from the first place, ba za ka iya ba.
Matsala. To Allah, amin ya Allah. Masha Allah. To kuma daga ƙarshe, wani sako zaki bai wa mata akan sanin wane ne su da kuma kama sana'a domin tsayawa kan kafafuwansu?
Okay. To, sanin self-worth dai, it boosts your confidence. I'm sorry, ban san wani translation zan ma self-worth ba. Ki san darajar kanki. So in kika san darajar kanki, wannan abu ba zai sa ki je ki yi depression ba, ko ba zai sa ki je ki suicide ba. Mata da yawa sai a ce in ma kika san darajar kanki, ko faɗa da kishiya ba za ki tsaya yi ba.
Sosai ma kam.
Saboda kin san ko wace wace Yawwa, ko faɗa ma ba za ki tsaya kina yi ba haka, saboda ke kin san darajar kanki, za ki fitina ke fa kaza ce.
An wuce wannan wajen.
Shi in wa masu yin suicide ko something like that da aki, ko in kika je kika kashe wata, kin kashe kanki. In kika san value ɗin kanki, you won't do that.
Sosai ma.
So it's important mu zama educated kullum. Skills, skills, abinda za ki iya yi babu, you have to contribute to society.
Gaba ɗaya.
In kin zauna kina kallon Zee Aflam da sauransu, ko kina kallon wani abu, kika yi wasting day ɗinki, kika yi wasting months da years ɗinki, there's nothing you can offer.
Haka ne.
So if you offer something, you help people, you help your family, your community, it will boost your self-worth. Ke kanki zaki ji, a ina da amfani.
Haka ne.
In na je organization ina, ni ne HOD. So people are waiting for me.
In yi abin ga results ɗinsu, so I can't waste my life. In kika dawo gida, people, iyaye na da yawa sun fa sa min ido, suna son in taimaka musu.
Ko ina da 'ya'ya.
Yawa, community mu ni kaɗai ke da, ni kaɗai ce professor or something like that. So you won't waste your, so that self worth gives you self confidence. You explore more, za ki ƙara shiga wasu fage. Za ki ce, "Ah, if I can do Kaltun store, I think I can do Kaltun Business Academy." From that zan ce zan iya yin wani NGO. So with that one step, success haka yake, ba rana ɗaya ba ne zaka zama Dangote.
A hankali, a hankali.
Yawa, you have to ka kamo wannan, so it will be easier for you ka kamo wannan.
Amma tun da ana fa cewa ba rana ɗaya ne zaka zama Dangote ba, kuma yau Dangoten shi ɗin ne.
Ai ko ba a kai shi ba, an kusa ana kawo, ana ɗaukin gani, ai ba sai kowa zama Dangote, amma at least kowa a dai taimakekeniya wajen abin arziki, kin gane? So if we have him as a role model, so we keep pushing because we need to have a role model. Tun da duniya yake, kowa yana da role model. Za ki ga su Aristotle, su Plato suke kallo, Plato zai kalli wannan, haka haka Alexander the Great. So haka ne, you can't be on your own. So dole kana da wanda kake mentor, wai kake duba. So in ka je wajen su, you observe their lifestyle, you observe abin da ke so. Haka nan mata suke. Idan kika kamo wannan ƙaramin, za ki ce zan iya kamo wannan. Haka kuma it will boost your confidence. Kuma the more you have this, the more you help people, kin gane? So the more you spread the word. Wata ma tana wajen ki za ta kalla ta gani, ai mama na kullum karatu take, mama na mu ba mu kan yi kaza a gidanmu. So you should emulate you, insha Allah sai kiga kowa an zama nagari, insha
Masha Allah, to Allah ya samu dace.
In hard work, it can never be overemphasized. Za ki je ki ga mace tana bacci har 12 o'clock, har 10 o'clock.
Kashe zuciya
Kashe zuciya yake. Kuma har a addinance an haɗi, kuma har an ci Annabi ya ma waɗanda ke fita da safe, ya musu addu'a, Allah ya musu albarka. To when our counterparts za su fita ƙarfe 5, 7 su je kasuwa, blessings ɗin safen nan daban yake. Har a medically ma it's abu happens to your heart.
Mata mun fi so A kwance mu yi arziki wai.
Yau kin san na tambayi al technology ɗin nan, nace, "How can I make money in a lazy?" Kin san me yace? Wai I cannot answer you because I cannot encourage unethical ways of making money.
Ikon Allah.
That is to be lazy, so there's no way about it. You just have to hard work.
Dole ka tashi ka tsaya.
Dole nan ka tashi, dole ka tashi.
Masha Allah. To da fatan dai mata za su fahimci wannan kuma za a gyara.
Sosai sosai. Insha Allah.
To mun gode da kasancewa tare da mu, da fatan in muka sake gayyatan ki zaki ansa.
Insha Allah, sosai.
Masha Allah. To masu kallon mu, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Duka duka dai ana muka kawo ƙarshen shirin namu, a madadin baƙuwar tamu ta yau, Hajiya Umma, da kuma waɗanda suka ɗauki nauyin kawo wannan shiri ne, Ummu Kulsum nake cewa ku huta lafiya.